Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Faruk kashi na 16. Mannewa ta yi ta cikin wani lungu ta ɓuya, suka gama haske hasken su bisa ganta ba. Hakan ya sa suka leƙa ɗakin, suka hango shi zaune idanun shi a rufe. Hakan ya sa su ajiyar zuciya. Ɗaya cikinsu ya ce, "Ƙila ma mage ce ta wuce, muka zata mutum ne." Da alama kam, suka amsa da hakan kafin kowannensu ya ci gaba da tsayuwa inda yake. Daman barci ne ɗan kwashe su. Gari ya waye misalin ƙarfe 10, Yarima Rashid ya fito daga ɓangaren sa cikin shigar sarauta. Kai tsaye wajen Hajiya Kaka ya fara nufa ya gaida ta, ta sami shi albarka. Kafin ya nufi fadar mai martaba. Yana shiga ganinsa cikin yanayi na shigar sarauta ya firgita. Mai martaba ba tare da ya ankare ba ya tashi yana sakin baki. Murmushi Yarima Rashid ya ce, "Ka yi mamaki ko? Kaɗan ma ka gani. Na zo in jaddada maka cewa yadda kake da ƙarfin iko a gidan nan, haka ni ma nake da shi. Duk da cewa a yanzu kafi ni, amma da sannu za ka dawo tafin ƙafafuna. Kar ka damu da batun tsare ɗana da kai. Ba zan ja da kai ba, domin ko ba komai kana matsayin uba ne gare shi, sannan kuma shugabansa a wannan masarauta. Abin da nake so ka sani shine iko, mulki, izza da duk wasu dokokinka ba za su taɓa aiki ko tasiri a kaina ba. In ma ka manta yanzu ka tuna, ko da a ce ba ni ne mafi cancantar zamtuwa sarkin al'adu ba, to a matsayin ɗan sarki nake. Ba za ka taɓa iya kawarwa ba, bare ma dukka biyun suna nan kuma sun dawo." Kasa furta komai mai martaba yayi, shi ko Yarima Rashid yana gama faɗan abin da ke ransa ya fice daga cikin fadar. Baba Malam da manaja suka bi shi a baya. Dukkanin hadimai da ma'aikatan gidan suna ganin sa suka fara cincirin don durƙusawa suna miƙa masa gaisuwa. Bakin gate kuwa tun kafin su ƙarasa aka yi gaggawar buɗewa ana rusuna masa har suka shiga mota suka fice daga gida. Kai tsaye gidan hakimin Moka suka je, wato mai wakiltar sarkin Bidda. Sun yi gaisuwar mutunci, Baba Malam ya gabatar da Yarima Rashid gare shi, ya ji daɗin ganinsa matuƙa kafin daga bisani suka wuce Bidda. Da ke tun daren jiya Yarima Rashid ya shirya zama da sarkin ta hanyar tura masa saƙo, kuma ya aminta kasancewar daman yana yawan tura kayan tallafi ga mabukata zuwa ga fadar. Shi yasa ko da ya nemi ganin sarki bai samu tsaiko ba. Suna tafiya suna hira, motar suna shiga cikin garin Bidda, Yarima Rashid ya ji tamkar an caka masa wani abu a tsakiyar kansa. Wata irin ƙara ya sake yana dafe kansa, can kuma sai ya fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tsaye da motar suka yi gefe duka suna tambayar ko lafiya, ganin yadda lokaci guda jikinsa ya ɗau zafi ga kuma wata irin zufa da ke keto masa. Manaja ya ce, "Sa, ko dai za mu nemi asibiti mafi kusa ne?" Girgiza masa kai ya yi alamar a'a, ya ci gaba da addu'o'insa, can kuwa ya ji ya dawo daidai kafin ya ce, "Mu tafi ba kuma insha Allah." Baba Malam kallonsa kawai yayi yana murmushi ba tare da ya ce komai ba. Masarauta suka nufa, sai da aka kai su wani ɗaki suka huta, suka ci abinci, suka yi sallah kafin aka kai su fadar mai martaba. Suna shiga idanun mai martaba akan Yarima Rashid, murmushi yayi yana miƙa masa hannu yana su gaisa yana faɗa, "Yarima Rashid." Girgiza kai Yarima Rashid yayi cikin yanayin mamaki ya ce, "Ka san ni kenan? Kai baka manta da ni ba yallaɓai." Murmushi ya ƙara yi kafin ya ce, "Ko da a ce za a iya kowa na garin Naija katanga da wasu lamura, ai ban jin cewa za a iya min. Ina yaronka? Fatan yana lafiya." Nan fa Yarima Rashid ya ƙara rikicewa. "Shi ma ka san shi kenan? To taya?" Ya ƙarasa maganar yana kallon Baba Malam. Baba Malam ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Kamar ka manta gaban wa kake zaune? Sarkin Bidda ne. Ai babu wani abu daga gare shi na mamaki, domin ƙarfin ikonsa ya zarce tunanin duk mai tunani." Mai martaba ya murmushi kafin ya ce, "Na san Faruk ɗinka ne, kuma na jima da zaman jiran zuwansa.
Domin shi ne kaɗai zai iya saita sarautar gidan al'adun Moka ta dawo kan tsari. A ranar da na fara ganin shi, aka tabbatar min da cewa shi ne. Hakan ya sa na ɗauki rawani da ya kasance sak wanda mahaifinka ke sanya ma na bashi. A fakaice saƙo ne na bayar ga ɗan uwanka domin ya gyara zama kan cewa zaluncinsa ya kusa zuwa ƙarshe. Yarima Rashid ya ce, "Ka san da cewa Abdulrahim shi ne ya kashe mahaifinmu mai martaba?" Gyara zama ya yi kafin ya ce, "Babu shakka na sani. To amma kai shiru kuma?" Yarima Rashid ya faɗa. Ban da iko da ƙarfin fitowa kai tsaye da batun, duk da cewa zan iya ɗaukan mataki da kaina. Amma a'a, na tabbatar da cewa akwai wannan ranar kuma ita nake ta jira. Yaronka ya fi mu dukkan wannan ƙarfin, mai martaba ya faɗa. Yarima Rashid ya ce, "To amma kuma yanzu yana nan a kulle, ya kulle shi a ɗakin duhu." Mai martaba ya girgiza kai. Ba zai yi mishi komai ba, kasancewarsa a ɗakin duhu ko fitarsa. Ba zai rage shi da komai ba, sai dai ma ya ƙara fahimtar rayuwa da ƙarfin iko. Kuma zai fito cikin lafiya insha Allah. Yarima Rashid ya ce, "Allah ya sa mu dace." Amin. Amma ni na jima da gano dacewar ma. Yanzu kawai ku koma, sannan ku tanadi duk wata hujja da kuke da ita, sannan kar ku bari ya fahimci komai a kowane lokaci zan iya zuwa. Daga yau zan fara shirya komai, domin duk da kasancewarsa ƙaramin matsibbaci, akwai buƙatar shirya a kansa. In ba haka ba, sai a samu matsala. Masha Allah, mun gode ƙwarai sosai ranka ya daɗe. Allah ya ƙara girma da sutura. Baba Malam ya faɗa. Yarima Rashid ya ce, "Allah ya ƙara tsawon kwana da lafiya mai albarka. Muna godiya ƙwarai." Mai martaba ya ce, "Kar ku damu, amma dai ku daina tafiya babu tsaro. Yanzu ma zan ba ku jami'in tsaro ɗaya ya bi ku. Gwanda a dinga kiyayewa, domin Abdurrahim ya wuce duk inda kuke zato." Da haka suka yi sallama, ya sa aka ba su jami'in tsaro guda ɗaya ya shiga mota kafin suka ɗauki hanyar komawa Moka. Suna isa gidan Baba Malam suka fara sauka, aka ajiye shi, sannan Yarima Rashid ya sa manaja da ya sa aka kawo musu kayan abinci da duk wani abu da yake da buƙata shi da iyalansa. Ya umarci jami'in tsaron da ya koma, sannan shi kuma ya ɗauki mota ya koma gidan al'adu. Mai martaba sarkin al'adu ya kasa zaune ya kasa tsaye, kai da kawowa kawai yake. Ita ma Kilishi ɓangaren ta kai da kawowa take kawai. Da ta kasa haƙuri a fusace kawai ta shiga ɓangaren mai martaba domin ya kasa zaman fadar tun da Yarima Rashid ya zo ya faɗa masa maganganu. Nan ya gagara gane komai. Tana shiga ta ce, "Wai kai wanne irin mutum ne? Shin ka zama mace ne da ba za ka iya ɗaukan mataki akan wancan wawan ba? Kar ka manta fa, tun da can ba isasshen wayo gare shi ba, amma yanzu ka bar shi har yana iya tada mana hankali? Ba ma wannan ba, ga dukkan alamu fa so yake karɓin mulkin nan. Kana gani? Ka zuba idanu? Kana gani ba wani mataki da za ka iya ɗauka?" Tsawar da yi mata ne ya sa ta dawo cikin hayyacinta. "Ke kin fi ni son sarautar nan ne? Kin san tun ina shekara nawa a duniya na fara wannan shirin ne? Yayin da ake yi wa ɗan shekara 10 kallon yaro da bai san me yake ba, ni a lokacin na jima da gama fara shirina, kuma ba wanda ya isa ya tarwatsa min. Komin tsanani, ko da kuwa zan rasa raina ne, sai dai kowa ya rasa. Ki fice min da gani tun kafin ranki ya mugun ɓaci." Ya faɗa fusace yana nuna mata bakin ƙofa. Daren ranar gaba ɗaya 'yan gidan taruwa suka yi a falon Hajiya Kaka, illa mai martaba da Kilishi da suke can suna fama da tasu damuwar. Sai da dare ya raba kafin kowa ya koma faɗinsa. Tanina kuwa damuwarta kawai hanyar da za ta fita kai wa Faruk abinci. Ta zo za ta bashi kenan, ɗaya daga cikin masu gadin suka kama ta. Aka sanar da mai martaba, dukkanin 'yan gidan kowa ya fito aka yi cincirindo. Cikin fushi mai martaba ya ba da umarnin cewa ita ma a tura ta ciki tunda har tana tausayinsa, ai sai ta taya shi zama. Hakan kuwa aka yi. Mamma da sauran matan sai kuka. Cikin ƙarfin hali ta kalli mai martaba ta ce, "Amma ka cika azzalumi na ƙarshe." Ta tafi tana kuka. Ko kallon ta bai yi ba, ya gyaɗa kai ya juya ya tafi abinsa shi ma. Kilishi kuwa wani irin kumbura ta fara tana nishi a zuciyarta tana faɗin, "Lallai rasa ran yarinyar nan daidai yake da wasa da rayuwar sarautar Arham."
Ba zai saɓu ba, ba kuma zan lamunta ba. Ta ƙudurta a ranta ita ma tana tafiya. Faruk ya ce, tausayina ya sa kikin jefa kanki cikin matsala. Ban ji daɗi ba, kuma ban so faruwar hakan ba. Ki haƙuri ki yafe min, ni ne sila. Janina ta lalubo hannun Faruk ta riƙe. Zamana cikin duhu da yunwa tare da kai ya fi min zamana cikin haske da kuma abinci. Ya kai ɗan uwana, bana jin tsoro ko fargabar komai in dai zan kasance a tare da kai. Ban yi nadama ba, kuma ba zan taɓa nadama ba. Hira suka dinga yi har barci ya kwashe Janina. Da asubar fari aka fara yekuwar rasuwar Baba Malam. Yarima Rashid ya fito da sauri yana ƙara maimaitawa. Baba Malam, ba shakka sunan shi ya jiyo. Ana sanar da cewa za a sallace shi. Zuwa shi ma ya shiga sahu suka sallace shi. Bayan sun dawo ya wuce gidan Baba Malam. Yana zuwa ya tarar da iyalansa na ta kuka, yaransa da matarsa wacce ƙarfi ya gama barin jikinta. Yarima Rashid bayan ya gama yi musu gaisuwa ya ce, amma jiya fa ƙalau muka dawo da shi gida. Bai nuna mana wata alamar rashin lafiya ba. Matarsa ta ce, tabbas ya shigo lafiyarsa ƙalau, cikin yanayin farin ciki ma irin wanda zan iya cewa na jima ban ga annashuwa a fuskarsa kamar jiya ba. Tamkar wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna, kuma har ya kwanta yana cikin ƙoshin lafiya. Asuba ta yi, mun saba shi ke tashin musalla. Yau muka ji shiru har na tashi, hakan ya sa na je ɗakinsa in duba ko makara ya yi, tun da jiki da jini, ƙila gajiya ta yi yawa. Ashe shi ya jima da barin duniya a kan shimfiɗarsa. Yanzu irin mutuwar da ake kenan, za ka rabu da mutum lafiya yanzu, an jima ka ji an ce ya bar duniya. Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta maka malam. Ta ƙarasa maganar tana share hawayen da ke zuba a idanunta. Yarima Rashid ya amsa da, amin amin, Allah ya ƙara haƙuri, bara in ji. Ya musu sallama sannan ya fice. Zuciyarsa cike fal da sake-sake domin bai gamsu cewa Baba Malam mutuwa ya kawai ba, babu shakka akwai sanadi. Cikin fushi Kilishi ta ƙara nufa ɓangaren mai martaba. Zaune yake ya yi tagumi yana tunani a bakin gado. An kaɗo ƙofar ta yi kawai ta shige ba tare da ko sallama ba. Alƙawari dai kaya ne, kuma ka san nima na sha wahala wajen tabbatuwar burinka. Tare da nufin nima za ka cika min nawa. Ni na rufa ma asiri, kuma na baka goyon bayan kashe mahaifinmu. Sannan ka kori ɗan uwanmu, ka shaida min cewa mulki daga kanka zai dawo ƙarƙashina ga duk ɗa namijin da zan haifa. Hakan ya sa muka shirya haɗa auren Janina da Arham domin tafiyar komai cikin sauƙi. Amma yanzu na lura ita kanta 'yar taka ma so kake ka kashe ta. To ni wallahi Allah na yi rantsuwa babu kafara, ko da a ce 'yarka ta bar duniya, batun zama sarkin al'adun Arham babu fashi. Ni bai dame ni ba, duk yadda za ka yi ka je ka yi domin tallafar mulkin nan. In ba haka ba kuma, ko da allura ta tono garma, kai ka sani. Kuma ina ƙara tunatar da kai cewa kamar yadda za ka iya komai akan sarauta, ni ma zan iya, kila ma mafiyin hakan. Tana gama faɗin hakan ba tare da ya ce mata komai ba ta fice abinta. Dafe kan shi yayi yana juyawa tare da bin ficewarta da kallo kawai. Five Stars sun ji shirin Faruk yayi yawa, musamman Zita da ta damu. Soya kuwa har Khalil ta kira tana tambaya shin lafiya kuwa domin wayar sa kashe. Da ke sun karɓi wayar sun kashe kafin suka sa shi a ɗakin duhu. Ma kuwa da ta kira su sanar da ita cewa suka yi aiki ne ya masa yawa, amma yana cikin ƙoshin lafiya. Suka dai yi mata jawabin da zai kwantar mata da hankali. Duk da cewa ita dai jikinta ya bata cewa akwai matsala, lallai Faruk na cikin wani hali. Ganin ba yadda za ta yi, hakan ya sa kawai ta dage ba dare ba rana tana yi masa addu'o'i kamar yadda ta saba. Lambar Jabir suka nemo cikin rekod ɗinsu suka fara bibiyar shi. Da farko dai ya ƙi faɗa musu komai, amma daga ƙarshe da ya fahimci su ɗin su waye, kuma Faruk na yawan bashi labarin su, hakan ya sa ya larabta musu dukkanin abin da ke faruwa. Lokaci guda suka shirya zuwa Najeriya. Khalil ne ya kira Zoya domin ɗaukan private jet. Khalil da kanshi ya je ɗauko ma kan cewa Faruk ne ya ce a ɗauko ta. Dida da Benza, Haidar da Zita Dukkaninsu sun hallara a Malaysia, daga nan suka nufi Najeriya kai tsaye. Suna sauka Abuja suka kama hotel, sai da suka kwana tukunna, washe gari suka ɗauki motoci biyu suka shiga cikin Niger. Da ke tun a can Haidar ya musu odar mota. Suna shiga cikin Mokama Hotel suka kama, sannan suka kira Jabir suka shaida masa inda suke. Jabir ya sanar da Yarima Rashid komai, hakan ya sa suka tafi tare. Dukkaninsu suna zaune a falon hotel ɗin. Suna shiga, Yarima Rashid na haɗa ido da Ma, ya ƙame ƙam, bakin na rawa ya ce, "Maryam." Ita ma ta ce, "Rashid." Dukkaninsu suka yi shiru suna kallon juna. Zita da Zahra ne suka tashi suka riƙe Ma suka zaunar da ita, sannan Khalil ya je rungume Yarima Rashid yana faɗin, "Welcome, Dad." Murmushin ƙarfin hali ya yi kafin ya ce, "Thank you." Shi ma ya zaunar da shi. Khalil ya ce, "Duk da cewa ku ne gaba da mu kuma iyayenmu, amma muna neman alfarmar komai ya wuce, please. Mun san komai, kuma kowa cikinku bai da laifi akan barin kowa. Babu shakka wannan tsarin Ubangiji ne. Babbar damuwar mu a yanzu shine mu mai da hankali kan fito da Faruk tare da taimaka masa kan tabbatar da ƙudurinsa na alkhairi." Cikin zakuwa ma ta ce, "Ina yake? Me ya faru da Umar? Me ya same shi? Don Allah ku faɗa min." Zahara ta riƙe hannun Ma kafin ta ce, "Ma, insha Allah Faruk na cikin ƙoshin lafiya. Sarki Abdurrahim ne ya sa aka kulle shi a ɗakin duhu na tsawon kwanaki. Amma insha Allah zai fito kuma cikin aminci da ingantacciyar lafiya." Ajiyar zuciya ma ta yi kafin ta daga hannu sama tana faɗin, "Ya Ubangiji na, ya Allah, ka fi kowa sanin gwagwarmaya da ƙalubalen da wannan bawa naka ke fuskanta tun kafin zuwansa duniya da zuwansa, yarintarsa, girmansa da a yanzu. Ina roƙonka da ka ba shi ikon ganin haske saɓanin duhun da aka sanya shi. Ka hane shi da jin yunwa, ƙishirwa da duk wata azaba da ke tattare da inda yake. Allah ka kare min shi, ka ƙara masa ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciya." Ta ƙarasa faɗan hakan tana goge hawayen da ke zuba a idanunta. Rungume ta Zahara ta yi tana shafa mata baya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.